ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بحبك قد زكى قلبي وطابا ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بنورك أشرق الإيمان فينا ولم يترك ضبابا أو حجابا. فبدد ظلمة الأهواء عنا وأطلق في دياجرنا الشهابا، وأطلق في دياجرنا الشهابا.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Babu tasmiyatul walid. Buhari ya ce babu kenan wanda za a iya sa dan ka Walid, alwalid za a iya sa danka. Raddi ke ma wani hadisi wanda aka yi kirya wanda Tabarani ya rawaito shi, ce manzala sallallahu alaihi wasallam ya hana sa wani sunan alwalid. Sarakun sai Walid suna sarakuna ma'awi lokacin Umawiya ne. To su sun samu damar su zazzage sultana su, shi cakar ma sa danka Walid. Har an ce an samu hadisi shi na Umar ne ruwaito shi cewa dan uwan Ummi Salama iyali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan wansa ya haihu yaro, shi yasa yaron sunan Alwalid. Na fata an gane. Shi aka zo yaron waje manzo Allah, in ji hadisin Tabarani. To shi fakara Rasul sallallahu alaihi wasallam da manzo Allah ya ji an sai ce sammaitumu Walid bi asma'in fara'inakum, kuka sa sunan Walid wanda sunan Walid sunan Fir'auna na cikin ku. To kaji daga jin wannan wanda suke da gugurmaya suke da gima da su waɗannan lokacin hukuncin su Umawiya kenan. Allah ba ruwansa da duk wanda ya laifi zai samu Allah can. Amma Khalid bin Walid ai Saifullah ne wanda wasu ba sa ma son sa. To shine Buhari yake kawo hadisi na raddi akan wannan cewa ga hadisi sahihi waɗannan a manta da su. Yake cewa hadasana Abu Nu'aym Al-Fadl ibn Dukayn hadasana Ibn Uyayna an Zuhri an Sa'id an Sa'id sayyida nan Sa'id ibn Musayyib ne an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala lamma rafa annabi sallallahu alaihi wasallam ra'sahu min raka'atin, yanda manzo Allah ya tashi daga ruku'i na raka na ƙarshe a cikin salatu subh, kala Allahumma ya Ubangiji, kunuti kenan, anji alwalid ibn Walid, kai tsiran kai ka kare Walid ibn Walid a birnin Makka lokacin ya kasa yin hijira, kuma musulmi ne ya kasa yin hijira, kafirai suna masa azaba. Shi an ji da Walid, shi sunansa Walid wanda manzo Allah yake masa addu'a, babansa kuma sunansa Walid, duka manzo Allah yake masa addu'a. To ina ka samu cewa Walid ka rasa sunan Walid? Ya ce Allahumma anjil al-Walid ibn Walid, ka kare Walid ibn Walid saboda kafirai sun sa shi a gaba a birnin Makka. Wa Salamati ibn Hisham, kuma ka kiyaye kama kariyanka a Salamati ibn Hisham, a Ayash ibn Abi Rabi, waɗannan manya-manyan ka kare su a can kasan Makka. Wa mustada'afina bi Makka minal mu'minin, da wanda raunana da suka kasa yin abin nan hijira, kare su saboda lokaci kafirai suna ta masa azaba, domin wa ma nakam minhum ila an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Na fata an gane. Shi suka ce kuma menene? Allahumma ashdud wa ta'atak ala Mudar. Shi ya ce ya Allah ka sananta azabanka akan kabila Mudar. Kabila Mudar su kuma daga Kurishawa ne, amma sun ki Allah da manzansa. Ce kalmatu wata shine taka abu, a danna abu ƙarfin kafa, yanda Bahaushe ke cewa menene takalmin ƙarfe, ma'ana amma nan kware kuwa ka taka duk zalimi. To anan abin da yake kira Allahumma ashdud wa ta'atuka ala Mudar, Allah kai halaka da mutane Mudar. Allahumma ij'aluha Ij'alha alaihim sinin ka sinin Yusuf. Allah ka sanye su shekarunsu ka shekaru Annabi Yusuf, saboda an yi bala'i na fari, na rashin samun ruwa da abubuwa. To manzo Allah yana ga waɗannan masu kin Allah, yana masu waɗannan addu'o'i. Allah Ubangiji ya samu dace. To indai har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai addu'a cewa Allah ya kuɓuta da Walid ibn Walid, kuma a ce karasa sunan Walid, ya bai taso ba. Shi Allah yakan ma mutum azaba nan duniya kuma ya masa azaba lahira in ya gani dama. Wani kuma yakan tara masa azaba nan duniya, ba shi lafiya da ci da sha da komai, i more, i mutu lafiya kamar bacci mai. To amma yana shiga kaburi ya fara azaba ila yawmal kiyama. Shi sa na Aisha take cewa rashin lafiya, in kaga mutum na cikin bala'in rashin lafiya, Allah ya dora masa lafi lafiya da yawa, bai nuna cewa dan wuta ba ne. Ko yayin da mutum zai mutu yana buge-buge, ba za a ce dan wuta ba ne, zafi mutuwa ne, amma la'ala dan aljanna ne. Amma mutum zai iya kwance kamar mafarki mutu, ici isha da dukiya, kuma dan wuta ne. Ba abin da zai faru. Shi sha nan la kaifiya nan duniya ba duka alama mu ba ne. Mutum zai iya kwance, har ne yana kwance, ici ishe yana da arziki, yi fasadi, kuma cikin bacci ma zai mutu, ko motsi ba zai yi ba, dan wuta ne. Kuma mutum bawa Allah ne, zai mutu zai ce wayo Allah na, na wayo Allah na, zai iya faɗa saboda an zaba zafi, amma kuma ƙarshen goge masa zunubin dan aljanna ne. Shi sannan Aisha ta ce wa kaifiya na yin da mutum zai karbo rai abu ɗaya ne, shine kalmar shahada da alamomi da manzo Allah ya faɗa. Amma ba kowa kuma da ke samun gama katar ba, amma ba zai zama dan wuta ba. Kaga mu mutum ya mutu yana ta fama da wahala, ku yi kaza shi a ci, kaga Allah ya kama shi daga nan duniya. To yanzu zaka ce da kafirin kuma da yana kwance ya mutu, ko dan motsi bai yi ba, tabarau masa ina baki ina fuskansa ya mutu, to shi dan aljanna ne? Babu man da sahibahu fa naqasa min ismihi harfan. Mutum da ya kira dan wansa amma ƙarshe shi ya ciro sunan wai bai karasa sunan ba, ya hasaba wani suna ga wanda bature yake yi Z, ana sa kira suna menene A, ana kira suna, a kira sunan a hazafa wani harfi. Inda sunan ya ba da mana babu laifin, bai ba da mana ne ba yadda ba. Wannan kuna gane wannan? Ai kun san irin abubuwan naku na bature wanda ya kusa cinye ku, in sunan ka ya fara da a sha ka a fara harfi a sa suna, na fata an gane. Inda sunan bai kawo ficina ba, bai kawo wani illa ba, babu laifi. Ka hazafa wani suna harfi, ka tabbatar da wani harfi, ba laifi. Zalai zai kawo ma misali ka gani, in dai ba zai lalace sunan ba, ba laifi. Abdul na Abdul, me yake nufi Abdul? A an yarda, amma Abdul me? Sunan bai fita ba sosai. Zai iya hazafa sunan, amma sunan da yake da murakaba, murakkab ne, sunaye Allah bashi yadda yake. Abdurrahman, Abdurrahim, Abdulaziz, Abdulghafur. Wannan shi an kai shi yadda yake. Na fata an gane. Wakala Abu Hazim an Abi Huraira, mu'allaka ne wannan hadisi, mu'allaka ne. Buhari ya wassala shi a cikin babu at'ima, ya kawo shi cikin babu at'ima. Me yake cewa? Yake cewa manzana sallallahu alaihi wasallam yakan kira Abu Huraira ya Abahir, ya Aba Hiru. Kage sunansa Huraira, ya Abahir, shi aka hazafa Hurairan a ce ya Abahir, ya ba da ma'ana ba komai, ya Abahir. Manzala sallallahu alaihi wasallam yakan sa wannan tunda bai ba da sunan ba, wannan muda'aba ce dan wanka ka fade shi ji daɗi, ya Abahir, ba komai. Ayi tarkim sunan ko ayi tasgir duka ba komai. Kaga haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake muda'aba da almajirinsa, ba abin nan sahabainsa. Amma kage malamin shi ko gaide almajirin mai gagara, wai shi malam baya magana ko mika hannu baya yi. An zo kuna gaide shi kun fado shi ce ana lafiya, ana lafiya, ana lafiya. Wallahi babu lafiya tunda akwai albarka nu mika. To amma ku kuma kun tashi izalan ku, baba sa baban ku she ku mika masa hannu, ka mike wani mi zai mi she haka a girgiza, wai shi izala yake yi, shi sunna yake yi. Wannan rashin kunya ne, ba wani sunna kake yi ba. Kuma shi bai zai tako ba, Wani zai gaida ni wai shi ka ce gaisuwa wai ni in zo same shi haka yi. Shi haka wai ba zai tako ya zo ba, shi haka ana lafiya, wai sunna kenan. Kaga rashin hankali ne, ba wai kana nuna wani sunna ba ne. Eh, komai a daina gulu, a daina abu ba daidai ba, a fake da wani suna na wani gulu, ana wani rashin ladabi da rashin an hana su kuno da sauransu. Amma mutum da yake mutunci da kai ya mika ma ka yi mutunci, ka mika masa yadda ya kamata. Amma ka yi wani baya so ma shi sai yana girga wai zaka kashe wani tsoho wai da da'awar sunna na karya. Ina ruwana da wani rashin ladabi, bai kamata ba. Eh, ku yi hankali. Eh, ce haddasa na abu Allah shi bashi da nasa, shi wanda yake jin tsoronsa, ko dan cigiya ne, ko dan kadiriya, ko dan tabligi ne, ba abin da ya damu Allah. Wanda ya yi daidai shine na Allah, wanda bai yi daidai ba shine dan wuta. Sunaye ma anzalallahu biha min sultan. Ka sa sunan ka kai waye, wallahi abin da Allah yake buƙata ka yi shine mutum. Ka yi abin da manzan Allah ya kawo, ka yi abin da Allah ya ce a yi, wannan shine mutum. Duk sunayen da an ba abin da ma anzalallahu biha min sultan. A'a, wannan ba korgini ba ne a karon kallawa. Korgini ko ne kai manzan Allah? Sahabi, akwai sahabi ya ce tun da na shiga musulunci ban iya haɗa kai da manzan Allah ba. Sallah korgini amina mika anu ya ce ba na iya wasafa yayin da yake. Kai waye ka kalle shi ka zuba manzan Allah ido ba kai isa ba. Duka dan sun kuyo da baiki, amma billahi lazu suna mika masa hannu, kai shafa ma jikinsu yake yi.
Malam, ba maganar miƙa hannun ba ne matsala.
Eh, shine mana wanda za a dan yi kamar Kirista ba. Kaga ga mutane suna yi da irin duk mutanen Turawa Hinjiya da duk waɗannan za a ga mutum
Ai shugaban ƙasa ko sarkin Kano fa ya je, muna ganin malaman nan manya da sauran mutane.
ba manya ba, karkace malaman manya. Allah ya sa a'a akan kallawan ka ga yadda Malam Bakar Gumi ke masu malantaka ya hadu, amma ka gani da Malam Bakar Gumi su gaida su, wannan shine sunna.
Ba za ka iya zuwa.
Allah Bakar Gumi aya ne a game da tatbikin sunna. Bari wani malami yana da son zuciyarsa ya zo la Allah ya yi bara ya zai na wannan shirman. Shugaban ka ne bai kai shugaban manzan Allah ba. Ka sa akwai shugaban mu salama ka masa malaifi ne, salamu alaikum laifi ne kai haka. Daga ne ga ko ma kusancin babu wannan dai ba ma kusanci ma haka, salamu alaikum dai ana yi. Bahaushe ba ma guje gafaran ku da yake cewa in zai shigo babu gafaran ku dai zai ce wannan ba ma guje 200 bisa 100 gafaran ku dai. Ka ce mutum na riyawa cewa shi musulmi ne, ka ce salamu alaikum ko izuba maka ido, ka yi rashin ladabi. Don me za a ce salamu alaikum? Saboda me za a ce salamu alaikum? Wanda salamu alaikum ma makankar zunubi ne. Don ma aji sai zo wajen manzo Allah don kai musafa dan wanka yi salamu alaikum. Babu laifin ka gan babban mutum sai fara mika maka, wala don ladabi ne. Amma kaɗan sun koyo kamar akwai sun koyo ka kai mutanen Vietnam ne da sauran tarkacen kasan Asiya nan, ko su ko tutan su man sun sa shi sun masa sujada shan haka. Mena a girmama tuta kuma a masa haka a dunkusa a kuwansa a masa. Wani malamai ne kake gani duk manyan malamai, malami komai Allah ya sai gan al'arshi ya saba sunna, sunansa ya saba sunna, kowa ya shi ba ce mutum masumi, mutum zai iya yi amma ba masumi ba ne. Al'adan kasa ne ikan sa mutum bari hanya. Duk al'adan kuma da ya ci karo da Kur'ani da hadisi, al'adan zai ji jiki.
Insha Allah.
Ba yin da al'ada zai yi saba da al'ada yana nan ana ma al'ada, amma al'adan da zai saba koyarwa manzo Allah wallahi kabir al'ada ya ji jiki. Ba wani dalili. Kowaye a mahaluki in ka je da kwargin suka yi sai da manzo Allah ke gaisawa.
Na'am.
Kar ka yi dai rashin kunya ka kama ka kana gurguza, ba daidai ba ne. Amma ya mika maka, mika masa ku gaisa.
Masha Allah.
Ne malamai ka duba yadda malamai ka ke gaida mutane, kuma da yayi waye bai mika masa hannunsa ba. Ai mu ke jawo ligima. Ka zo ka yi wani shirmen ka, ka durkusa ka fada ka rana wani shirmen banza. Akwai mahalukin da kai manzo Allah duk duniyar nan. Ba na sama an durkusa aife irin manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam, kuma da shi muke kokoyar mu musulmi, da shi muke ƙauna mu haɗu da shi lahira. Kuma duk mutum da yake takaman addini to koko da manzo Allah yake yi. Kuma ba yanda za a mutunta ka Baka bi mutunci manzo Allah ba. Za a iya zuwa maka waɗannan amma fita a zage ka. To kai na manzo Allah ka huta mana. Sun kuyowa da irin lankwasawa da waɗannan abubuwan shara yi magana kansu saboda a saya nan wurin. In kai babanka ne ba duk sun kana jin kana gaida shi ka zauna kafin ka gaida ke. To amma wasu yara ma tsaye irin waɗannan wuce saboda wawa ne, rashin hankali yara, ko ya samu hannu mai girgiza. To kagan ba ladabi, bai ma san me mutunci ya iyaye ba. Wannan ana sunna dai ba za a ce kuma yi jafa'i ba. Ka kama sunan babanka ka girgiza, ko kai ƙungiya izala kake yi, saura ka waye kana sunna, ba daidai ba ne. Kai yanda ladabi, babanka ya zo ka gaida shi, mika an wani abu da ban gaisu aka fi so ya mika ma ba laifi, ba wani abun nan ba ne. Allah ya samu dace. Ka faki da suna a ringa yin wasu abubuwa ba daidai ba. Yake cewa حدثنا أبو يمان أخبرنا شعيب عن زهري قال حدثنا أبو سلمة ابن عبد الرحمن أنا عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت قال رسول صلى الله عليه وسلم يا عائش. Muda'aba kina da iyali, ba irin masu shiga gida ya gyara murya ba. Shi babban mutum ne, ina shigowa an sai mutum ina shigowa gidan nan ba salama, sabage ba ma guje yake ko koyarwa, mana babba yana shigowa ana jin tsoro zai shigo da kwanuka, ana ta tattara kwanuka ina patch patch patch, shi ina shigowa da dare kuma yi karman murya, ina zaka tafi? A daina jin kwarginin banza wofi wanda Allah bai sa ba. Ina fata an gane. Kage manzo Allah ya ce ya Aish, sunaye ka ringa sa sunaye masu kyau iyalanka yi muda'aba da su, su mata ka tara su a daki. Kai a sa ka wuni ɗaya kana gidan ka gani ka fito shi ka zage kowa saboda bakin ciki da gumin da kake yi. To su a gida suke, kuma zaka shigo kuma a gani zaki menene baka mangana, an gani ma ba za a gaida kai ba, saboda ga wai kai ka fito ka nema abinci gumiya da ke ka zo ka huce akan kowa. To ganan manzo Allah sallallahu ya Aish muda'aba ba laifi. Haza Jibril ce manzo Allah yana ce da Nana Aisha ga Jibril yukri'uka salam, ina maki salamu alaikum, shugaban mala'iku baki ɗaya. Allah ne ce da mala'ika Jibril ya ce da manza ya ce da Nana Aisha ana gaida ke. Qultu wa alaihi salam. Shi Nana shi ita Nana Aisha ta mar da salama wa rahmatullah ta karama. Shi ta ce karat wa huwa yara ma la nara. Manzo Allah yana ganin ba abin da mun ba gani da ma mun so ma mun gani, amma manzo Allah kan gani abin da ba ma gani. To wannan ita ce 'yan shiya suke kafirta ta. Na ji wasu dan shi a babansu a kawai bai taba gaida sarkin Kano ma ba. Sarkin Kano ma bai taba gaida shi ba babansa, saboda banza ne ba san shi ba. To malaikan Jibril ke gaida na Aisha. Ka zo kana zagi na Aisha, babanka da kakanka la'alla ko sarkin Kano bai taba gaida su ba, saboda ba kowa bane, ba komai bane, ba ji ba su nema ji ne. To amma ga Nana Aisha, malaikan Jibrilu shugaban malaiku baki ɗaya, aka ce shugaban talikai baki ɗaya ya gaya mata ana gaida ta. Shine zaka zo kana zagin sa daji ne? A samu kare ana gyace kare na Aisha. To wace irin mutane ne? Makiryata ne, zanadika ne, zanadika ne, ba mutane ba ne. Malaikan Jibrilu wanda babu irinsa, Qur'ani ya faɗa ba iyaka sunansa, Allah aike shi da sunan shugaban talikai. Manzala ma gaisuwanta yaya manzala gaisuwansa matuku. A ce mala'ika Jibril ya ce ana gaida na Aishatu. Ka zo da wani ajini bayan 1000 da dubu shekara 1000 shekara 400 da zanga-zangan tsiya da sa bakakin kaya da zagi na Aisha. Amma saboda ana cikin rayuwa kunzumin jahilai a ta farauta mutane ana saka su mangana kenan. Wallahi duk wanda bai tarbiyanta da 'ya'yansa da kaunan Allah da manzansa da kaunan sahabai da salihan mumine ba, ya tabe ya mutu. Ka zagi Abubakar da Umar da Shehu Usman, me kai? Me za su maka? Ko tosai ba ka ji su, kaddara wuta za su, ai za ka ji tosayin su, ka gan sun hadde manzan Allah.
Sun yaki tare da manzo Allah, sun mutu suka birne manzo Allah, suka aura ma manzo Allah, suka rubuta Qur'ani, amma Allah bai yarda da su ba. To ni da kai wani aiki za mu yi Allah yarda da mu? In dai har su ba su yi sira ba, kai da ka zo ƙarshen duniya wace sira za ka yi da Khomeini naka da sauran mutane? Wace irin sira za ka samu? Don a riga zagi Amerika? Don zanga-zanga? Sallama haɗa shi kuke ta yi kullu alwala ma ku iya ba? To kun ga yadda Allah ya ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, iyali manzo Allah su da ko da yake Qur'ani ma ba su yarda da shi ba, shi yasa kutu alai yake cewa duba kalmar da manzo Allah yake so ya gyawan hankalin na Aisha ma, ya Aish haza Jibril yukriku salam, ina maka salama, ina maki salama, kuntu wa alaihi salam wa rahmatullah. Amma na Aisha tana tamanni, ta ce wa huwa yara ma la nara, manzo Allah yana ga abin da ba ma gani, da kamata ni man gani. To annan ne malamai sun istinbatin cewa namiji zai iya ma mace salama, duk ko ba istinbatin ma akwai mumini da musulmi za a iya salamu alaikum, musafa ne aka hana, salamu alaikum za a iya yi ba laifi. Yar wanka musulman zaka yi mata salamu alaikum, fitina ne ba su ka zuba mata ido ka ta kallanta, wai kai malamin ta zuba mata ido, akwai ido har ka ce ta zo shiga, shi na ka hana. Na fata kun gane wannan. To wannan mahal shahid manzan ta ce ya Aisha, ya Aish, ba laifi ka sa sunan matanka ka yi wannan. Oh, yanzu yan shiya ne suke yawo wayin ka sa suna na Fatima sha ba da kyauta. Shi Bahaushe tun fajiri ma ban da Fatima ma sha mata ado ma Zahra'u. Shi ne kai zaka zo ƙarshen duniya ka nuna mutanen da ka ce wai a sa sunan Fatima. A duk duniya ba wanda ke sa kamar mutanen arewa nan da sauran mutane daga nan zuwa har Senegal. Fatima na Fatima sun samu ana mata ƙarshe ce Zahra'u. Shi wani mutum ne zai zo yanzu ya nuna wai ya sunan ‘ya'yanku Fatima a ba su kyauta. Muna kyautar lahira ake buƙata. Amma saboda mutane yanzu ba karatu suke gagin babban mutum ya sa liga ya sa gashi amma ya koma bai san ma miya jini ba. Wai an ce Ahlul Baiti. Ka san me cuta? Karatu muka yi jiya, wani mutum ne sahabi, kuma kagin tarjamansa a cikin sahabi babban sahabi ne da ya zo ya ce ya kawo ma manzala ziyara, amma tun da ba kawai ne sallallahu alaihi wasallam, shi manzala ya ta ka shi ji shi Sa'id ibn Musayyib kakansa ne, babban tabi'in. Ai jiya mun yi wannan karatun. Ya je ya gaida manzala sallallahu ziyara, ƙauna manzala ya zo, sahabi ne kuma. Manzala ya ce ya sunanka? Ya ce sunana kaushi, bakin ciki, hazin. Shi manzala ce bal sahal, sa sunanka sahal. Shi ya ce ai ni ba zan canja sunana da uba na samu. Akwai kalman da ya kai wannan na ba kawai. Babanka waye ya sa maka manzala ba zai juye ba. Ai manzala ya sa dole a canja sunan kuma haka za a saka ka, ba ka yi sa ba. Amma shi manzala ya ƙyale shi, wallahi jikansa ya ce wannan kaushi ne, wannan bakin ciki, muna tare da shi a zuriyar mu. Amma lokacin manzala bai kafirta shi, bai ce wai sahabi ne ya lalace abin nan. Ya ce hadasana Musa ibn Ismail, hadasana Uhayb, hadasana Ayub an Abi Kilaba an Anas radiyallahu anhu qala kanat Umm Sulaim fi thaql, tana cikin kayan tafiya, ma'ana tana cikin airin tafiya. Thaql ma'ana mace ce wanda tana cikin kayan da aka kasan laraban za su tafi ana ware masu ɗauka kaya, to ana hada su da mata, tun da mata gajiyayyu ne, an hada su wanda aka ware tana cikin su da kayanta, ana tafiya shi aka sa an gashu, shi ke waƙa don kuma suna da wani wakan da ake masu don su dinga sassarfa suna tafiya. Wa an gashatu gulam manzala ne, gidan manzala ne an gashatu, to shi ke masu waƙa. Akwai rakumin da ake wani waƙa na suke suna sassarfa ana tafiya. Ya su kuna bihinna, ina kore su ana tafiya, ina ta turara kuma ana tafiya da wannan waƙa. Fakar nabi sallallahu alaihi wasallam ya an gash, kaga bai ce an gashatu ba, ya ciro ta, amma ma nan ya bayarwa. Ruwai da sannunka, ruwai da ka sauka, kar ka tura su bi kawarid, saboda mata kamar kwalba ne, faduwansu kamar kwalban da ya faɗi zai to ba sa jin jikinsu ba ƙarfi. Shi ya wasafa jikin mata kamar kwalba da zai faɗi. Akwai raman da ya kai wannan. Yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake wasafa mata don tausayin mata da tafiya mai ta tafi sannu a ji mutum a kiyaye abin nan tafiya da mata, an ware su an ta tafi da su sannu.
Amma wani katu a cikinmu ya yi boko she ce musulunci bai ba da hakkin mata ba. Ka san jahilci ba kashe biyu ne. La yadri annahu la yadri, bai san cewa bai sani ba, shine jahil da bai zai warke ba. Ya dan yi bokunsa irin turancin yamurai, to ya zo yana wahar da mutane wai ba san menene menene ba ma mata yanci ba. Mutane kenan. Wai mamaki ma wani jiya wani gugurma yake gaya ya ce musulminmu a makarantunmu mutum na jin zafi yara mata sa hijabi. ‘Ya'yan musulmi a nan suna jin zafi yaran matan su sa hijabi. Dan musulmi, jika musulmi, zuciyarsa saboda nifaka da son dan akuya, dan igan yarinya karewa kalla ina jin haushi kaga yana tsane yarinya don an sa hijabi. Muna da aiki fa. Mutum suna musulmi bai san abin da yake ba, me amfanin sa? Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.